Missile da yake ba wa ƙasan Amerika ciwon kai kenan, Kheibar Shekan. Missile ne wanda aka ƙirƙiro shi a 2022. Missile ne wanda ƙasan Iran ta yi amfani da shi a yaƙin nan da aka yi tsakanin ƙasan Amerika da Iran. Iran tana amfani da Kheibar Shekan, wani missile ne wanda yake da 550 explosive warhead, sannan kuma yana tafiyan 1450 kilomita. Sannan kuma ana kiran shi hypersonic zigzag. Waton abin da Amerika, in kun iya tunawa, harin da ƙasan Iran ta kai a Muwaffaq Salti Air Base da ke Jordan, wanda ya yi sanadiyan jikkata sojoji kusan 624, sannan kuma kusan sojoji guda huɗu suka mutu a wannan barikin sojan Muwaffaq. To abin da Iran ta yi amfani da shi kenan, ta yi amfani da Kheibar Shekan, ta yi amfani da tsoffin missile wurin kai hari saboda ta yi weakening ɗin air defense system nasu, wato terminal high air defense system nasu. Abin da ta yi amfani da shi, ta harba tsoffin missile, bayan tsoffin missile ya tafi sai suka harbo wannan Kheibar Shekan. Kheibar Shekan kuma yana tafiya ne na ƙanƙanin lokaci, yana tafiyan ƙanƙanin lokaci, kuma yawan tafiyansa yawan gudun da yake. To kuma wani abun mamaki da wannan missile ɗin shi ne, shi wannan missile ɗin idan ya zo inda ake so ya kai target, idan misali akwai air defense system, an sa air defense system a ƙasa, a sama, wanda zai kaɗo missile, to shi kuma yana zigzag, sai ya fara zigzag, sai ya fara sulluɓewa air defense system, sai ya fara sulluɓewa. Idan ya sulluɓe kuma inda ake so ya kai target, to yana ƙara ƙarfin gudu saboda ya tashi da kyau, saboda ya yi ɓarna da kyau. Shi yasa wani missile ne wanda ake kiran shi cheap, precise and accurate. Wato yana da bai da tsada, sannan kuma yana zuwa inda aka tura shi, yana zuwa accurate target, kuma yana zuwa inda ake so ya je. Shi yasa ake kiran shi precise and accurate. Wato masana Amerika hankalinsu ya tashi da wannan missile ɗin, saboda wannan missile ɗin Kheibar Shekan da shi aka yi amfani da shi wurin rusa sansanin sojansu guda 18 a Gulf Cooperation Council. Wannan ya sa ƙasan Amerika suka dakata da wannan yaƙin, ba don komai ba ne, ba wai don ba su da makamai ba ne kamar yadda suka ruwaito cewa ba su da makamai ne, sannan kuma yawan civilian da suke kashewa, ƙarya ne. Labari ya ma cimma IRGC. IRGC sun fito sun ƙaryata wannan maganan, suka ce wannan duk wani tactics ne na yaƙi, cewa wai makamansu ya ragu a rumbun makamansu, suka ce ba gaskiya ba ne. Suka ce ba za su taɓa yarda da wannan ƙaryan ba da Amerika ta yi. Abin da ya sa shi ne kawai sun ga cewa yaƙin da Iran suke yi, Iran su suke yin nasara saboda suna amfani da Kheibar missile. Wani missile ne wanda sun gagara yanda, wato the missile shine an rasa gane yanda yake, kuma is unpredictable, sannan kuma kafin ka ce wani abu ya isa target da ake so, ana harba shi, kafin ka ce wani abu ya isa target kuma ya yi mugun hatsari. To har yanzu sun gane ya za su yi countering nashi, kuma an yi wannan Kheibar Shekan ɗin ba don komai ba saboda ya counter ɗin air defense system ne. Ya yi weakening air defense system. Most of the missile, idan kuka iya tunawa, na ƙasan Iran, Iran idan ta harba shi za ka ga air defense system yana kaɗowa, a ce air defense system ya kaɗo missile guda huɗu, guda biyar, guda. To sai Iran ta yi wani more precise, wani missile ne unpredictable wanda ake kiran shi hypersonic zigzag Kheibar Shekan, wanda shi idan ya zo sai ya tsallake air defense system, sai ya fara zigzag saboda kar ya buge shi, kar ya taɓa shi, sai ya je inda ake so ya je target, ya kai hari kuma ya kai hatsari. Allah ya sa mu dace.